اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وترعون عفاءها. Yawwa, lana min, na'am. وترعون عفاءها. وترعون عفاءها.
To, bari in lalubo gurin.
To, na'am.
Wannan fasali ne da yake magana akan wato harshe na sha'anin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama da fusaha sako.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, fasahatu lisanihi.
Me kace?
وترعون عفاءها لنا من دفئهم.
Wa me?
وترعون عفاءها.
To, ta'kuluna.
Na'am.
Daga nan zaka fara.
To, ta'kuluna azazaha, ta'kuluna ilaqaha.
To, malam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wata, wato ya rubuta musu, ya rubuta wata takarda zuwa ga mutanen Hamdana. Ana ji? Ya ce ya nemi su izini da su saki dabbobinsu su ci daga ainihin ciyayinta. Wata ra'auna afa'aha. An ji? Su saki dabbobinsu su kiwo a dajijjika, babu wanda zai ce komai ko kuma ya kama. Manzan Allah ya musu wannan izini.
Na'am, lana min dif'ihim wa siramihim ma sallamu bil mithaqi wal amanati.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da suka yanke na dabinai, an ji, suka yanke na dabinai suka ba mu, an gane, to namu ne saboda alkawari da amana. An gane? To wannan abin da suka bayar, in ji manzo Allah, namu ne. Wannan larabcin da ake fa ba larabci ne wanda ka sani ba. Ana ji na? Larabci ne wanda yasasshen larabci ne wanda wata ƙabila a Larabawa ta zo, ko kuma a'a, manzan Allah yaran inda take ya rubuta musu wasiƙa, yana faɗa ana rubutawa, yana faɗa ana rubutawa da irin yarensu. Kamar yanzu misali ne ka zo da Sakkwatanci, an gane ko, a rubuta exactly wanda duk wanda ya je ya ɗau takarda yana karantawa, ba Sakkwatan da ya ɗauka zai iya rantsuwa ya ce ba Sakkwace ne ya rubuta. An gane ko? To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ya rubuta musu. Na'am.
Na'am, walahum min as-sadaqati thulbu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce raƙumi wanda yake tsoho, idan an zo karɓar zakka, to ba mu za mu kar a karɓe shi, ba namu ba ne, naku ne. An ji?
Na'am, wannabu.
Wannabu ai wannaqa, ai taguwa, an gane ko?
Na'am.
Wacce ta tsufa, ita ma taku ce, ba za a karɓe ta ba.
Na'am.
Na'am.
Wal fasilu.
Wal faridu, wal fasilu ko?
Na'am.
Wal fasilu, da ainihin ƙanƙanuwar taguwa wacce aka haife ta ba a yaye ta ba, idan an zo karɓar zakka to ba za a ɗauke ta ba.
Na'am, wal faridu.
Wal faridu dajinu, da ainihin sa wanda yake tsoho, ya tsufa, tafiya ma baya iya tafiya. Ana ji da kyau?
Na'am.
Tafiya ma baya iya yi saboda tsufa, baya fita, wato ba a fita kiwo da shi.
Na'am.
To shi ma naku ne, ba za a karɓe shi ba.
Na'am, wal kabshul jawari.
A'a, jawari ko hawari?
Na'am, hawariyu.
Kuna duba gurin kuwa?
Na'am.
Kun gani?
Wal kabshul hawari.
Kai ba gurin ba? To me kake dubawa?
Cikin fasali ne, fusahati lisanihi, fusahati lisanihi. An ga gurin fusahati lisanihi? Ba a tare da mu ba kwa ba bi kuke wa kenan. Aha. Wal kabashil hawariyu.
Na'am.
Ni a nawa nan cewa i da ainihin raguna waɗanda suke farare, idan an zo kar ku tsitsince musu su, naku ne ba namu ba ne. Ku ji adalci na addinin musulunci.
Na'am. Wa alaihim fiha salibu.
Fiha salibu wal farigu.
Na'am.
Wato raƙuma ko kuma dabbobi, an gane ko?
Na'am.
Waɗanda suka yi timbe, su ma naku ne ba namu ba.
Allah, menene tumbe?
Suka gaza su ma.
Oh, to, na'am. Wa qawluhu li nahadin.
Haka ya rubuta ga mutanen Nahadi.
Na'am. Allahumma barik lahum.
Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ka yi albarka gare su.
Fi mahadiha.
A cikin nonansu wanda yake tsantsar nono.
Na'am. Wa makhdiha.
Wa makhdiha, Allah ka yi albarka ga nonon da aka tace. Akwai bambancin nonon da aka tace da wanda ba a tace ba. Wanne ne nona tsantsan nono wanda ba a tace ba?
Mahadiha.
Shine mahadaha. Mara ɗigo.
Na'am.
Mahadaha shine tsantsar nono da wannan yara.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Wanda zaka akwai mai a ciki ko? Akwai mai, akwai me?
Kindurmi.
Akwai man shanu da a haɗe yake ko? To shine mahadaha, mahad.
Na'am.
Shine nono da wannan yaran.
Na'am.
Allah ya ce Allah ya sanya muku albarka a tsantsar nononku wanda ba a tace ba.
Wa makhdiha.
Wa makhadiha, da wanda aka tace. Allah ya sanya muku albarka ga nono wanda aka tace.
Na'am. Wa mazaqiha.
Wa mazqiha, Allah ya yi muku albarka a nononku wanda yake tsala. An san tsala? To hashi.
Na'am. Wa ba'ath ra'iha.
Allah ya tashi makiyayinta.
Fi dafri.
Bidasri, a cikin dukiya.
Na'am. Wafjur lahu thamada.
Allah ya keto muku da ainihin wato idanuwa na ruwa.
Na'am. Wa barik lahum fil mali wal waladi.
Maza Allah ce kaga Allah ya musu albarka cikin dukiya da kuma 'ya'ya, ya sanya 'ya'yansu masu albarka, dukiyarsu Allah ya sanya musu albarka, in ji annabi.
Na'am. Man aqama salata.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda duk ya miƙe ya tsayar da sallah, Ya ce ya kasance musulmi.
kana musliman. Na'am. Wa man ata zakata.
Wanda ya zo ya ainihin ba da zakka, Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wannan ya zama muhsini, saboda ita zakka wa ya san nawa ka tara?
kana muhsinan.
Wa ya sani? Babu. Bashi ne, naka ne, Allah ne kawai ya sani.
Na'am. Wa man shahida an la ilaha illa Allah.
Wanda ya shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah,
kana mukhlisan.
Wannan mukhlisi ne, wato ba Wa wanda ya yi ta haƙiƙin la ilaha illallah, an gane ko?
lakum. Na'am.
Yayi yaƙini akan ita la ilaha illallah, abin da ta ƙunsa, to shine mukhlisi.
Na'am. Lakum.
Ya bani nahadin wada'i'un shirki.
Na'am. Wa wada'i'ul mulki.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk waɗannan, ya ku bani nahadin, duk waɗannan abubuwa da muka zauna da ku na lamunce muku, ina nan a kansa. Wa wada'i'ul milki, mulkinku da sarakunanku na tabbatar musu da sarautarsu. Wato addinin musulunci, idan sarki ya zo ya ce ya musulunta da mutanen garinsa, to idan ya yi, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har yau kai ne sarki. An gane ko? Ba zai ɗauko wani daga cikin sahabbansa ya ce to shine zai jagoranci sarautar nan ba. A'a, kai ɗin kai ne sarki. An gane ko? Na ce to ya tabbatar musu da Mulkinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. La tulɗiɗ fi zakati.
Manzo Allah ya ce kar ku ƙi ba da zakka, shine la tulqit.
Na'am. Wala tulhid fil hayati.
Kada ku yi tsaurin kai a cikin rayuwa ko baki ɗaya.
Na'am. Wala tatathaqal anis salati.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kar ku yi nauyi, kar ku nauyaya gabarin sallah.
Na'am. Wa kataba lahum.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rubuta musu.
Fil wazifati al faridati.
A cikin wato nisabi na zakka, shine alfarida.
Na'am. Walakumul faridu.
Walakum alfaridu, tsoho, an gane ko, na raƙumi naku ne.
Na'am. Wal farishu.
Wal farishu, alfarish shine dabbar da aka haifa bata shekara 2 ba, taku ci.
Na'am. Wa dhul inani.
Inanin rukubu, da ainihin raƙumi, a wato doki, ƙaƙƙarfan doki wanda aka tanade shi don hawa, kana kallonsa an shirya shi, an yi komai, kai sa'i in ka je sai ka ce hadda wannan a kawo shi. Manzo Allah ya ce a'a, nasu ne. An kiyaye?
Na'am. Wal fulu babisu.
Da doki wanda yake duƙushi. An san duƙushi ko? Kai ka san duƙushi? Junaidu, ka san duƙushi? Malam Sama'ila, ka san duƙushin doki? Na? Ban ji ba? Ban ji shi ba. Yawwa, ƙarami mai wahalar hawa, mai wahalar hawuwa.
Okay, wada kenan.
Eh, maza Allah ya ce shi ma naku ne, saboda an ɗauko shi ma wahala zai baya, shi naku ne.
La yumna sarhukum.
Ba a hana ku sakin dabbobinku ba su shiga dajojinku su yi kiwo.
Na'am. Wala yu'dadu talhakum.
Kuma ban yi izini a yanke muku dabinanku ba, a ƙyale muku kayanku.
Na'am. Wala yuhbasu durrakum.
Kuma ban ce a tsare muku dabbobinku waɗanda suka cika da hantsa da nono, a tare muku su a hana ku ba, a'a, a ba ku kayanku.
Na'am. Ma lam tudmiru rimaqa.
Mutuƙar ba ku ɓoye munafunci ba.
Na'am. Wa ta'kulu ribaqa.
Wata akulun ribaƙa ko?
Ribaqa.
Ribaƙa.
Na'am.
Ba kuma ainihin ba ku cuci musulunci ba.
Na'am. Man aqarra falahu alwafa'u bil ahdi wal
Da Allah, kana jin wani karatu kawai ji kuke yanzu ko? Wai gwaninta ake so a nuna ma, gwaninta irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta yare, kamar yadda shi mai ashafa ya kawo cewa manzan Allah ba yaran a larabci, ba yaran da baya ji. To tabbas haka ne. To ai duk duniya ba wani yare da manzan Allah baya ji, babu shi, babu shi. Ba yadda za a yi Allah ya turo ka ga al'ummar da baka jin yaranta, ba zai yiwu ba. An gane ko? Shi yasa idan suka zo daga wani yaren aka shigo za a tuntuɓe shi, to in aka zo sai a ci karo da 'yan yare kaza sun zo, in ya juye gashi larabcin ne yana yi. Yanzu waɗannan larabcin da ake ta faɗa, idan larabci tsantsa ka sani ka zo nan, duk ba za ka gane me ake faɗa ba in dai ba koyan kai ba. An gane ko? Za Allah sallallahu yana cewa in ya zo sai ya juyi, kamar yadda na baku misali ba sakkwace, ai akwai kalmomi a cikin Sakkwatanci wanda in aka ɗauko mana su aka faɗe su ba za mu gane, sai mun yi tambaya akai. Haka ne ko? Ana cikin yare, idan ba sakkwace ya zo yana yare yanzu a nan, yana cikin yi mana yare, yana cikin yi mana yare, tun muna ganewa, akwai abin da in ya faɗa ba za mu gane ba. To shi maza Allah sallallahu alaihi idan irin waɗannan suka zo sai ya juya, sai ya dinga musu magana exactly irin maganar da haka suke yi a yarensu.
An gane ko? Su waɗanda suke Ƙuraishawa tsantsa sai sun zo suna tambaye su, ya Rasulullahi, a waje kaza ka ce kaza, me kake nufi? A waje kaza ka ce kaza, me kake nufi? Kuma gashi bai taɓa zuwa wannan gurin ya zauna da su ballantana ya koye shi ba. An gane ko? To shi maza Allah ai sirrul kauni ne. An gane ko? To tunda sirrul kauni ne, komai ma ya sani, komai ya iya. Aha.
Man aqarra falahu alwafa'u bil ahdi.
Wanda ya tabbatar da abin da muka yi, to cika alkawari, an gane ko?
Na'am.
Yana wuyayenmu, in ji manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa dhimmati.
Wazimmati a shine falahul wafa bil ahadi. Alwafa shine cikawa. Bil ahadi, da alkawari. Wazimma yana wuyanmu.
Wa man aba fa alaihi rabwatu.
Wanda duk ya ƙi, Fa alaihi rabwatu. To caji na kansa. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yau anan za mu tsaya. Wannan shine ƙarshen karatunmu na Sha'aban. An gane ko? Ƙarshen karatunmu na Sha'aban a wannan wata na Sha'aban. Kuma idan Allah ya kai mu watan Ramadanu, kamar yadda aka sani, za a ci gaba da yin karatu har zuwa 25 ko 26 za a ci gaba da yi. Kuma mun gama abubuwa, duka abubuwan da za a shiga a kai akan tsantsar abin da ya shafi manzan Allah ne. Ranar farko in mun zauna, za mu fita daga cikin wannan babi har mu shiga babi akan nasabar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, akan nasaba ta manzan Allah. Menene nasabar annabi? Me ta kunsa? Yaya take ake ciki? Yaya motsinsa da rayuwarsa ta yake ciki? Insha Allahu, idan Allah ya kai mu 1 ga watan Ramadanu, za mu ci gaba da yi bayan an yi sallar ashan. Insha Allah za mu ɗora har zuwa awa ɗaya, awa ɗaya ko? Ai awa ɗaya muke, awa ɗaya ne ina? Eh, a'a, ya danganta da yaushe aka yi sallar isha. Idan ƙarfe 8 aka tada sallar ashan, kaga bayan an gama ashan.